Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin sheƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Gaskiya shaƙuwar yaran nan ta wuce na 'yan uwa. Kuma ni shaƙuwar nan tasu tana bani tsoro. Wannan wani irin shaƙuwa ne haka? Ga su nan 'yan uwa ta jini ɗaya, amma abubuwan da suke yi wani iri, ni ban gane ba. Wannan abu yana damuna. Allah ka nuna min mafita cikin wannan al'amari nasu. To, Allah, kai ne Allah, ka shige mana gaba, ka kare sheɗan daga tsakaninsu ya Allah, kare sheɗan daga tsakanin yaran nan biyu.
Ya Salisu, ka fa kalli gaban ka, tuƙi muke fa, ka cikin unguwa ne kuma gashi muna dab da titi.
Ai kallon ki kawai nake, amma ina tunanin wani abu a cikin zuciyata. Na so a ce addini na ya halatta ya auri kanwashi da babu makawa sai na aure ki.
Me kake nufi kuma da wannan kalmar taka?
Hausa fa nake yi miki.
Ya Salisu kenan. Da abubuwa da yawa kake. Allah ma ya rufa asiri, gara ma da ba a halatta ba.
To ba.
Salis.
Umma.
Na kuka je ne haka shiru? Kuka zauna ina ta jiran ku ban gan ku ba.
Dama na mun dan je wannan ne film house muka dan je kallo.
Umma, dama wani fim ne fito a sinima ban taɓa gani ba, shine ya kai ni muka je muka gani.
To yanzu ke da shi in aka ce kin yi aure ko shi ya aure ko ka rabu, ya za ku yi da juna?
Wannan ba wani wannan ba ne nake gani, ba wani matsala ba ne.
Lallai haka ne.
Safina.
Ina jin ka, menene?
Safina, ce dai ba wata matsala ba ce ta faru ko? Ko dai magauta ne suke so su shiga tsakanin mu ni da ke?
Kabir kenan. Na fi gaya maka ka fita daga rayuwata. Kwata kwata fa ni fa na daina son ka ne fa, ba wanda ya shiga tsakanin mu fa da kai. Kawai na daina son ka ne.
Safina, dan Allah kada ki juya mun baya. Kin ga har magana ne ma iyayena domin a saurari maganan auren mu ni da ke.
Kabir kenan. Kai kurma ne kai? Ka daina fa ɓata lokacinka, na gaya maka fa, ka daina wahalar da kanka fa. Na fa daina son ka kuma ba zai taɓa fa dawowa ba, dama can ba wani son ka nake can can ba fa.
Dan Allah kada ki juya mun baya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
A Kabiru.
Ya sami
Na?
Ya sami su. Dan Allah ka tambaye Safina laifin me na mata.
Kai tashi tashi da Allah tashi. Ya abin kike ne maka tashi? Me yake faruwa? Ke me faru?
Gashi nan dai ka tambaye shi ya faɗa da bakin shi.
Kabiru, me faru?
Kwata-kwata yau ban gane mata ba ne. Ita kaɗai na aminta da ita a cikin rayuwa.
To, Kabiru, bari in gaya maka wani gaskiya na wani lamari wanda baka sani ba. Wanda kuma maybe ita kiwo bata gaya maka ba. Gaskiya aure dai har ga Allah bayan za a yi mata aure. Sai ta gama makarantar ta, sai ta samu digirinta a hannunta gaskiya.
Ya Salisu, ka taimaka min, na san zan samu afuwa daga gare ka domin samun auren Husna. Dan Allah ka bata baki.
To ni abubuwan soyayya ka shawara ce na riga na baka, kawai ka je ka nemi wata ka san za ka iya samun auren ta yanzu. Ki same ni a cikin kun gama. Sai an jima.
Ya Salisu.
Na'am.
Ni ma na riga na gama.
Safna.
Amma ne mamakin irin wulaƙancin da kuka yi wa Kabir. Me ya muku haka da kuka yi mishi wannan wulaƙanci? Gaskiya wannan abu bai dace ba. Ban ji daɗi ba.
Kuma ba wai wulaƙanci muka yi masa ba, kawai dai na faɗa masa ne ya haƙuri sai ta gama kammala karatunta sannan za ta yi aure.
Duk ƙarshen karatun kenan mutum ya yi digiri digirgirgirgir, a ƙarshen ƙarshe dole ya koma ya yi aure. To ku ai yanzu ya kamata nemi wanda ya dace da ita ta aura, ba wai sai lokacin da ta gama ne za ta je tana nema ba. Lokacin ta ya ƙure.
Umma, ni fa tun dama ban taɓa son Kabir ba fa.
Kira larfi ma mutane ba.
Haka ne, amma ki haƙuri in tuna miki da wasu yadda Abba Kafin ya mutu ya bar miki. Duk da dai lokacin ina ƙarami.
To, ina jin ka, gaya min.
Ina ga in ban manta ba, duk da dai lokacin ina ƙarami, Abba cewa da Allah kada ki bari mu yi aure har sai mun kammala karatunmu.
Haka ne, amma kar ka manta kai namiji ne. Duk lokacin da ka tashi aure yin sa za ka yi. Ita ko mace ce. Tun yanzu ya kamata ta nemi wanda ya dace da ita ta aura. Ba wai sai lokaci ya ƙure ko kuma sai lokacin da ta gama ta tashi tana kama kama ba. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Saboda haka sa ido za ka yi ta samu nagari, amma ba wai ku dinga wulaƙanta mutane ba.
Ba matsala. Insha Allah zan yi haka bakin ƙoƙari. Ai haƙuri.
To ga abincin nan na gama. Sai mu je mu ci gaba da.
Allah kamar ku dama kin san yunwa nake ji.
Al'umma dama ni ma yunwa nake ji, kawai dai na ga kin tare mu da masifa ne shi yasa.
Kira la gafara tun. Wani abinci za ki ci? Abincin da baki iya dafawa ba. Wa ya kamata ya dafa abinci ba ke ba?
Ya za ni wannan ta dafa abinci ni in ci? Haba. To.
Ai ni ma ba ku bani dama ba, kuma kai da kake faɗa ai Umma za ta zo ta bar gidan nan wata rana.
In ta bar gidan gwaran shiga kicin din da kaina in dafa. Wato.
Dan Allah ku wuce mu je, ba na son wannan abin nan ɗin naku.
Kula ɗaya.
Ba na son haka.
Ya Salisu, har ka tashi?
Yawa ta yi.
A'a, ka bari ni ba aikin ka ba ne ka tunda na fara.
Saboda me?
Bari in ƙarasa abin da ba.
To me ne a ciki? Daga nan sama za ki riga zuwa ta ɗan wanwanki.
A'a, dan Allah wannan irin zuba abu ne kan tsani da.
Kai? Wasa kuma abin ya koma.
A'a.
Wallahi Umma fa waitin ɗin flowers ɗin nan nake kawai wai bari ya taya ni, kin ga fa inda ya jagula nan wajen gaba ɗaya ya jijjiga.
Na tashi daga bacci ne kawai sai na ɗan leƙo na ga tana zubawa wani abin ruwa.
Ikon Allah, kun zawo da yara. Kun zama ƙananan yara a mu.
Kuma ba haka ba ne, kawai dai na taya ta ne, ba na ba ne.
Ai ana haka. To kai baka je aikin ba? Tun ka zo kawai ka nemi wuri ka zauna sai faman wasa kuke da fulawa.
Wallahi kawai dai na tashi daga bacci ne na ji ina son in huta ne, ba na so in je aiki.
Lallai. Duk wanda ka ja ce ba zai aiki ba, ai aljihun shi ne cika. Kila aljihun ka ne cike da kuɗi shi yasa ka huta yau ka ba za ka iya zuwa aiki ba.
To yanzu dan Allah nan mama. Ai na san ko ban da ko sisi dai inda kina raye ba zan damu ba insha Allah.
Gaskiya ne.
Yawwa. Aka ce wai mai uwa a bakin murhu wai ba ya ci tuwansa ba miya ba.
Gaskiya ne, bai cin togaya ko kai ko ba za ka taɓa cin togaya ba in dai ina raye.
Insha Allah.
To Allah ya mana jagora.
Amin ya rabbi.
Yawwa.
Mama, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya kasuwa kuma?
Kasuwa alhamdulillah, na gode Allah yau.
Allah ya taimaka.
In gaya muku gaskiya, kasuwanci dai alhamdulillah. Allah ya yi kyakkyawan buɗe. Duk wani abin da nake nema cikin sana'a nan da nake Allah ya bani.
Allah sarki.
In na ce muku ban samu ba to ne wa Allah ƙarya. Alhamdulillah, sai dai godiya. Yanzu abin da na ga ya dace shine na kira ku kowa ya faɗi abin da ransa yake so wanda ni zan yi masa saboda ya ji daɗi.
Allah Umma?
Insha Allah.
Sai kin san banza ta zabura.
Umma.
To.
Wannan motar da na gaya miki ina so. Shi za ki siya.
Wow, in dai wannan mota ne. Insha Allah ki kwantar da hankalinki, an sai miki shi an gama, zan sai miki shi.
Shi nake so ma ni, shi kaɗai ya ishe ni, ban da buri.
A ni dai Umma, sai dai in ce miki na gode, Allah ya saka da alkhairi, amma bana buƙatar komai a yanzu sai zuwa gaba.
Yanzu ba ka son komai kai? To ba damuwa. Duk lokacin da ka ga mace da ta yi maka kake so ka aura, ba na son ka siya komai. Duk wani abin da ka sani ake siya na aure a kai, ni zan yi maka, ban son ka siya.
To,
Insha Allah, in dai ina da rai da lafiya.
ba matsala, Allah kai mu lokacin.
Ah, Umma, wannan ce muke zai aure. Bar shi fa da budurwa fa.
Ina ruwanki?
Ta.
Da ke ake magana? Zan gwaggwabe ki wallahi.
Yau ba mu taɓa ganin budurwar mutum ba.
Wai kai ba ka da budurwa? Me yake faruwa ne?
Kuma da bari ta kawai shi take yi mata yi ba wani kawai dai kin san dai wannan.
Ko dai gudun su kake mata?
Aha.
Ya za a ce kamar ka baka da budurwa? Me yake faruwa? Gaya min, gaya min. Ni maman ka ce, tell me, gaya min.
Ba komai wallahi mu kawai dai lokacin ne bai yi ba.
Mun gaya miki kasu ina ga kasa musu magana yake yi. Ko tsoron su?
Wake da Allah ina ruwanki ne? Zan gwabe ki wallahi. Mai ɗaurin Yarabawa kawai.
Kai ko kusa ni ba abin da ya dame ni. Tsakanin ka kai da ita ne. To ba ka iya musu magana?
Mu bar wannan magana mu kama wata magana dan Allah da Annabi ya
Umma, mu kama maganan, ya ce a bar shi. Mota na za ki saya min aure ko?
Zan siya miki ke insha Allah, ba matsala. An bar magana.
Manyan mota.
Na haɗu yadda.
An bar magana.
Wata zaki ta yi a garin ma ba inda ta sani wallahi.
Daidai na yadda. Na yadda.
Ke kai ma banda abinka.
Daga Hausawa a sai gidan zu.
Sabna,
Na Umma.
wato shaƙuwarku ke da Salis abin gani na yayi yawa. A matsayinsa na namiji ke mace. Da ni wannan abin har tsoro yake bani. Na rasa gane wannan wace irin shaƙuwa ce haka da yawa.
Wallahi Umma, ba komai tsakanin da shi, kawai soyayya ce ta tsakanin wa da kanwa. To Umma, da a ce ba ma shiri kuma ai ke ma kin ga ba za ki ji daɗi ba. Kuma kin ga muna shiri, baya ɓoye mun wani abin shi, ni kuma sannan ni ma komai gaya mashi nake. Ai gaba mai yawan kwashe kwashe ban kawo ƙawaye da yawa. Da a ce kin ga ba ma shiri da shi kuma ke ma kin ga ba daɗin za ki ji ba, kuma yanzu sai ka ga muna shiri Umma, ba sai hankalin ke kwanta ba kuma.
Haka ne. Amma dai abin nake tunani a kai ba damuwa. Allah ya shige mana gaba.
Amin. Wallahi Umma, kar ki ji komai, ba komai tsakanina da shi, kawai yana ƙaunata ne a matsayin kanwa sun ya haka.
Shikenan.
Wallahi Umma, kar ki ji komai, ba komai.
Wato ƙawata, abin da ya sa na ce ki zo ni shawara nake so mu da ke. So nake in tafi umara, idan na je zan tsaya a gurin har ne haji. So nake in wa babata haji da umara. To kuma abin da ya dame ni ko yake damuna a cikin zuciyata ita ce yadda zan bar yaran nan su su biyu a gida. Shine babban matsalata. Ni tunani, ni tunani. Na ce dai bara dai na kirawo ki. Ni magana in ji naki shawara da zaki ban.
To banda abinki, me abun tunani ko wani fargaba shawara? Ina wanta ne.
Wanta ne gaskiya ne.
To. To me abun tsoro? Ai ba wanda ya cancanta ma a ba mu amanan shi ko amanan gidan ma, amanan ta ko amanan gidan ma sai shi.
Gaskiya.
To me abun kuma tashi hankali?
Haka ne, shi yasa nake son shawarar ki. Sa da nake ta ni na rasa yadda zan yi, na ce bara in kira ki in tambaye ki in ji ya za mu ɓullo mu lamarin. Amma tunda kika faɗi haka, hakan za a yi.
In ko haka ne, a duk lokacin da kika ta neman shawara ya taso kika neme ni, zan baki shawara daidai da wanda ya dace. Allah ya bar zumunci.
Amin amin. To in ban gaya miki ba wa zan gaya ma? Wa nake da shi? Ba ni da shi sai ke.
Haka ne.
Kisan tuntun mun daɗe mun taso tare. To ya za a yi in ɓoye miki wasu al'amura?
Na gode.
Kin ga ai dole in gaya miki gaskiya.
Ni wala da kike kira ni kake ga yadda na yi sauri na taho na tsaman wani babban matsala ce.
Wallahi ba wani, wannan ne dai kawai shine matsalar kenan. Dalilin da na kira ki sha mana kin tsaya kuma kina ta abin haba. Sai ka ce ba kwani matsala ta da ke kenan.
Ina Allah Allah in ji me yake cikin zuciyanki na kiran da kika yi.
Gaya miki.
Ka ai ba ƙaramin godiya nake ba. Wannan irin shawara mai ƙarfi haka. Wallahi na gode sosai. Wallahi gaskiya ne. Yanzu ba sana'a mutum kam ai ya shiga uku. Wai na yara da zan yi da su ni kam.
To ta yaya kin saba sana'a ki ce za ki zo ki miƙe hannu kafa da hannu za a faɗa ko ba sana'a ba komai, ai bai yi ba.
Insha Allah kuma ni zan je in ɗan abubuwa in gani in ga abin da ya kamata in yi.
Ba da wani
Na gode. To, Allah saka da alheri. To ki gaida gida. Na gode sosai. Allah ya tsare.
Ina jin ki. A kar ki damu, kin ga bari za mu yi magana da ke, ina so mu dan tattauna ne da Hajiya. Ok, zan kira ki da anjima. Alaikum assalam.
Safara'u, ke san yau ba zan ce safuna ba, wannan safunan duk. Ina mama ba ta fito ba ne?
Ba ta fito ba, ina
Ga nan.
To.
Yawwa.
Kuma kin sha atamfa.
Wallahi ka gani. To me amfanin sai da kayan da baka samu?
Gaskiya ne.
Ah, ai kyan kaya a fara ganin shi a jikinka.
Eh, wannan gaskiya
Sai mai siye ya samu ƙarfin gwiwar saya. Wannan zance haka yake. Wato abin da ya sa na tara ku a nan shine na yi shawara ne da wata ƙawata kan cewa in ci gaba da business ɗin da muke yi. Shi ne na gaya mata cewa bari ba zai yi in je in ci gaba da business ɗin nan ba ba tare da na sanar da ku ba. Don ba don komai ba, a yanzu ni ce ku, ku ne ni. Dole duk wani abin da zan yi dole in sanar da ku in ji me za ku ci.
To, ni dai mu bani da wani abin da zan ce sai dai in taya ki addu'a. Allah Ubangiji ya tsare, Allah ya sa ki fara asa. Allah kuma ya kawo abubuwan alkhairi a cikin wannan sana'ar taki da zaki koma. Bani da wani dogon magana gaskiya.
To, amin ya Allah. Ke kuma me za ki ce?
Kuma ba abin da zan ce sai dai in ce miki Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Ya miki. Kun san a rayuwa ba zan taɓa yin wani abu ba tare da sanin ku ba. Ba don komai ba saboda ku ne ni, ni ce ku.
Gaskiya ne.
Ni umma, ni da na ga kin ce mu haɗa falo, ni fa na zata wani masifan zaki sake yi.
Wake me yasa kike ganin kamar ko masifa take? Ba fa masifa take yi ba fa. Ta duk faɗan da zaki ga tayi tana mana faɗa ne akan mu tsaya a hanya madaidaiciya.
Ka san wani abu ne? Kai namiji ne kuma kana da zurfin tunani fiye da wannan. Wai ke me yasa baki da ta ida ne?
Umma, kin ga ba fa ni na fara abin nan ba, shine fa ranar can da muke kan dawowa da muka fita ce in zaki gan ba mu ci sa'a ba mu je mu iska matan nan.
Ƙarya take yi, ƙarya take yi. Wannan ne munafuka ce, ƙarya kike yi. Wallahi.
Kar ka damu, kar ka damu, ku bar magana.
A'a, ki ba ki zan faɗa abin da kike faɗa.
Faɗa mana, za ka tona kanka asiri ne.
Wallahi umma ƙarya take Allah.
Kar ka damu. Na ce kwantar da hankalinka, wannan na riga na san halinta bata ji.
Allah ya samu dace.
Amin ya Allah. To Allah ya jagora.
Amin ya rabbi.
Dama a ta bakin ku nake son ji. Tunda kun bani dama, to na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma Allah ya muku albarka.
Hello? Samira, tun ɗazun fa kika ce min za ki so, kin ga har na gaji da jiran ki. In fa ba za ki so ba ki gaya min ki ta ijiye ni fita zan yi fa. To shikenan, ga nan dai ina ta jiran ki. Kin zo.
Alaikum.
A'a. Na ta ku ga kinan ɗin nan naki ya fiye faɗa. Zai ki zauna a nan mata.
To shi kenan.
Yawwa.
Ya gari?
Lafiya lau, kin ƙaraso. Lafiya lau ya
Wallahi ina hanya, kin san yanayin tafiyar garin nan ko so sai a hankali.
Allah sarki, na yi ka shiga.
Nace to ni yarinyar nan me ya faru ne? A'a, daga gaki nan zaki zo yau ne gobe ne shiru.
Tunda na ce miki zan zuwa ba, ai ban ga abin da zai hana ni zuwa ba ko?
Yayi kyau ta san da zuwa. Kwana biya su mama.
Lafiya Lafiya alhamdulillah, kin buya.
Ya mutan gida?
Tunda kika canjin school shikenan kuma ba a jinki ba a ganin ki.
Kidan ga miki ina gida ga nan dai.
Ina Hajiya kuwa? Na ji gidan shiru ko bata nan?
Hajiya ba ta nan, ga miki ta yi tafiya wai ta tafi can.
Sai ke kadai a gida.
Nan sai a Salisu.
Gaskiya ne kina jin daɗin ki ƙawata.
Ga nan dai.
Ya Kabir kuwa?
Kabir gaskiya dai Samira ne Kabir mun yi faɗa da shi. Kawai zuwa gidan nan yayi ni na kawai dama kafin ma ya zo gidan nan kamar in kira shi a waya in ce mishi ni mu rabu gashi nan dai. Amma sai da na ga ya zo kuma sai na bayyana mishi abin da ke raina, na nuna mishi ba na san shi, na ma daina san shi ne ni gaskiya. Sai na gaya mishi kuma ya Nasiru ma ya Salisu ma ya supporting ɗina kuma ya gaya mishi a ranar ya yi understanding ko ya gane ko bai gane ba, ni dai na nuna mishi ba na san shi gaskiya. Bayan da zan ci gaba da zama da shi ni fa ni ya fita fa daga raina, ba zan ɓoye miki ba.
Haba Safna. Maganar da kike gaya min wai da gaske kike faɗa min kin rabu da Kabir ne ko kuma dai kawai dai kina faɗa min ne dai kawai?
Wallahi ni na rabu da shi, na gaya mishi ba na san shi, je can ya samu wata. Ba zan iya ba.
Safna lafiyan ki kuwa? Kin fa san irin san da Kabir yake miki. Amma har zaki iya furta mai kalmar rabuwa? Safna gaskiya baki adalci a nan ba. Ganin gani nake a duk duniyan nan banda iyayen da suka haife ki. Wallahi babu wanda yake son ki da gaskiya kamar shi. Kar ki manta lokacin da yake son ki kafin ya zo ya gaya miki da ya zo isa mini yadda kika san zai yi kuka da iya gaya min irin son da yake miki, amma kika iya rabuwa da bayan Allah nan. Ni gaskiya ban ji daɗi ba.
Kin ga fa Samira, ni fa ba tare aka haife mu da shi ba, uwar shi daban, uban shi daban, uwata daban, ubana daban. Zai iya rayuwar shi fa babu ni fa. Kuma an ci ai Hausawa sun ce matan mutum kabarinsa. Zai iya samun matansa da yake so ya aura, kuma ba lalle ba ne dama once a failure dama akwai failure dama a rayuwa, ba komai ba ne zai ce sai ya samu. Dole zai samu wacce take son shi, ita ma tana can tana mutuwan san nashi. Ni ba na son shi, na daina son shi. Wallahi aka kullum na ji kamar wani an mana asiri. Ni kawai na daina son shi.
Gaskiya baki mai adalci ba. Ina sarki Kabir. Yanzu ban san a wani hali yake ciki ba. Safna amma gaskiya baki kyauta ba.
Kinga, ni fa daga zuwan ki gidan nan ko ruwa baki tsaya na baki ba, babu abin da na baki kawai kika zo ka tare ni da maganan Kabir. Ko dai shi ya turo ki ne ban sani ba aslali.
Ni ba shi ya turo ni ba, hasali ma ni rabon danga Kabir har na manta. Amma tabbas na yadda kin daina son Kabir, dan na tabbata da a ce da ni kan na zauna ma ke zaki fara tarona da zancen shi. Ok, yanzu shine kin riga kin canza layi. Allah ya shirya ki Safna.
Ban san damuwa ai, kawai damuwa na ci.
Kabir ba shi da damuwa wallahi.
Ai, na fi gane.
Amma ban ji daɗi ba wallahi.
Eh, na fi gane rayuwa ta haka. In ban da ke da abinki ma. Ko ruwa baki tsaya ki bari in kawo me za ki sha ɗauko miki.
Kin ga na san kin fi ni sanin duk abin da na fi buƙata idan na zo.
Shi kenan to. Bari in kawo miki.
To shi kenan sai kin fito.
Sabna,
Na Umma.
Ina Salisu ne?
Yana ciki ayyu baya fita yana gida.
To, je kirawo min shi.
Okay ta. Umma na tashe shi bacci yake amma ya shiga shi na zuwa.
To, zauna. Wai a ce mutum har yanzu yana bacci.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. A ce wai har ƙarfe nawa kana dan musulmi baka tashi ka yi sallah ba? Gaskiya ni bana son haka.
Wallahi no, mu ba wai haka ba ne, kawai dai jiya ne na ɗan late ina ɗan rubuce-rubucen waɗansu ayyuka. To ba ma dai kwanta fa sai bayan sallah asuba.
To, ka san dai Hausa sun ce babban wa uwa uba.
Eh, gaskiya ne.
Ga Sabna, ina son ka riƙe ta amana. Ke kuma wannan ɗan uwanki ne, ina son ki riƙe shi hannu biyu. Banda rashin kunya da abin da ya ce ki ki in ya ce ki bari ki bari, kai kuma na baka ita amana ka riƙe min ita zuciya ɗaya.
Kuma lafiya kike wannan wasiyan abin da baki taɓa yi ba?
Saboda ina so zan yi tafiya. Zan tafi umara. Kuma idan na je umaran ba zan dawo a lokaci da an gama umara ba, sai na tsaya na yi hajji saboda zan wa babata hajji. Kin ga ko ai zan ɗauki lokaci.
Gaskiya Umma, amma kin san sai dai mu tafi tare.
Ni kuma kwaji na ina?
A gidan nan mana, ko ba zai je da kai.
Har yadda kuka tafi haka zan bi bayan kuma tafi tare mu tafi tare gaba ki ɗaya. Ko ba ka ba, Umma? Tunda bai kamata.
Kun ga ku dakata. Ba na son abin nan. Ba wadda zan je da shi a cikin ku daga ke har shi ba wanda zai bi ni, kaɗai zan je in dawo.
Ba matsala, insha Allah zan iyaka bakin ƙoƙari na gurin in ga na riƙe amanar da kika bani. Kuma ina fatan Allah ya ba mu ikon riƙe ta.
Umma, to ni gaskiya za ki tafi ba za ki bar ni haka ba, dole sai kin ajiye min cek ɗin 250,000.
Kawai shi ne matsalan ki? 200,000?
Da hamsin.
Ba matsala. Zan ajiye miki. Zan ba wanki.
Haba ya Salisu, har ka tsorata ni daga ina haka ko sallama babu?
Murna nake yi na samu hutu a gurin aiki, na ɗauki hutu saboda irin san da zuciyata take yi miki.
Kai ya Salisu kenan. Kuma har ka ɗauki hutu don ka dinga zuwa gani na akan me?
Saboda ina son ki a cikin zuciyata shi yasa.
Ni fa ba na son so da kake son da kake min ne affecting aikinka. A matsayina na kanwarka kaga dai ba zan so wani abu ya samu ya baka matsala a wajen aiki ba ko?
Kuma ya gaya miki cewar san da nake miki zai iya affecting ɗin aikina?
Ya Salisu kenan. Ai ni ka san a matsayina na kanwarka ba zan so a ce wani abu ya affecting ɗinka a wajen aiki ba kuma ta dalili na. Na san dai a matsayinka na yayana, ni a matsayin kanwarka dole na san akwai wannan kulawa. To fa kar fa ya wuce kuma wannan.
Jimana, kar ki ɗauka cewar wai ko dan kina ko san da nake miki irin so ne na yan uwa ko na yaya da kanwa. Ina son ki ne a cikin zuciyata.
Ya Salisu, ban gane abin da kake nufi ba. Kada ka manta fa ni kanwarka ce, ubanmu ɗaya. Ko dai ka fara shan wani abu ne, ka fara samun taɓin ƙwaƙwalwa?
Ina za kalla ki ce ina na samu taɓin ƙwaƙwalwa?
Ya Salisu, mali na ne.
Safina! Safina! Assalamu alaikum.
Ya Salisu, na gama abinci tun ɗazu na ajiye ma a dining table, baka je ka ci ba, ai sai ya sanyi abincin, ba fa a kula na zuba shi ba.
To ni da kika shi kike cikin raina, kike cikin zuciyata, babu wani abinci da zan.